Ƙungiyar Binta Abba Awareness Forum Dikko Tinubu ta ƙaddamar da rabon tallafin kuɗi ga mata 500 da ba da kayayyakin yaƙin neman zaɓe ga ɗan takarar gwamnan jihar Katsina. A ranar Lahadi 13 ga watan 11 na shekarar 2022 aka ƙaddamar da rabon tallafin kayayyakin tare da kuɗi ga mata 500 a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar, tsohuwar mataimakiya ga gwamnan jihar Katsina, Hajiya Binta Abba Dutsen Ma. Kayayyakin da aka ba da sun haɗa da huluna da riguna wanda yawansu ya kai adadin 2,500, sai robobin cin abinci tare da tallafin kuɗi naira 10,000 10,000. Kayayyakin dai an ba da su ga ɗan takarar gwamnan jihar Katsina Dr. Dikko Umar Radda. Da yake gabatar da jawabinsa, ɗan takarar gwamnan jihar Katsina na jam'iyyar APC Dr. Dikko Umar Radda ya bayyana cewa
Kowa ya san Hajiya Binta Abba jajirtatta ce a wajen siyasa, kuma mace ce wadda take kawo ma mata abubuwan alheri a wannan jiha ta ta Katsina. Lokacin da Allah ya ba ta dama ta samu shugabanci a ƙarƙashin wannan gwamnati ta Aminu Bello Masari, kun shaida da irin abubuwan alherin da ta kawo muku. Kuma ina tabbatar muku Hajiya Binta za ta shiga gaba wajen kare mutuncinku da kare muku martaba da tabbatar da cewa abubuwan alheri sun zo gare ku idan Allah ya ba mu gwamnati. Insha Allahu za ku same mu masu riƙe amana ku, za ku same mu masu kare mutuncinku. Tun kafin mu zo ga wannan takara, shekara 7 da ta wuce da muka hito da ƙungiyarmu ta Gwagware Foundation, babu waɗanda muke ba tallafi a ƙasar nan daga mata sai marayu sai gajiyayyu. To idan Allah ya ba mu gwamnati, waɗannan mutanen su ne za mu fara kallo domin su suka yi rauni a cikin al'umma.
Ita ma a nata jawabin, shugaban ƙungiyar Hajiya Binta Abba ta bayyana cewa
Muna yi maka alƙawari da tabbatar maka da cewa waɗannan mata kaɗan ne daga ciki. An samu representatives daga local government, domin muna da local government 34 a jihar Katsina, wanda kuma babu inda wannan aiki na cewa bai shiga ba. So kasantuwar lokacin ya riga ya ƙure, shine muka sanya matan nan suka daga different local government a wakilci, ba dukkansu ba ne, domin kowace local government akalla muna da mace 2,500 wadda take yin aikin ciyarwa. Zan iya tunawa a lokacin zaɓe na 2019 wanda mun yi fafutuka da waɗannan mata, muka tara sama da mace 16,000 da su masu aikin ciyarwa da kuma iyayen yaran da 'ya'yansu suke benefiting daga wannan aiki. Wanda yanzu da izinin Allah mun tsara wata structure, domin muna da coordinators a kowace local government, ita kuma kowace coordinator tana da coordinator a kowace ward. A haka muka yi tsarin ɗauko waɗannan mata daga kowane ward ta hanyar masu unguwanni da masu gari, ta waɗanda mazansu suka mutu suka bar masu 'ya'ya marayu, ko kuma mazansu suka tafi cirani suka bar su da yara.
Taron wanda ya gudana a babban ɗakin taron na Alhayat ya samu halartar wasu daga cikin 'yan kwamitin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar gwamnan. Daga cikinsu akwai Honorable Musa Adamu Funtuwa, Honorable Jabir Abdullahi Tsauri, maza da mata da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.